Muna wanda muka sami a gidanka, masu kallon mu za su so su ji sunan shehi.
Ni sunana Muhammadu Al-Hafiz Abdulrahman.
To, a matsayinka na ɗaya daga cikin jigo jigajigai na hadimai na Shehu Tijjani Inyas, kuma wanda ya zama mutum na farko da ke ba da gudunmuwa a taro na bikin diwani. A Shehu Abdulrahman Sa'id da yake ɗauke da wannan izini na taron bikin diwani, a kusan gaban ka aka zo aka yi wannan taron bikin diwani a Kwantagora, wanda kai ne mai gabatar da wannan taro. Me za ka yi ƙara wa mutane bayani akan shi wannan izini da kuma tasirin shi ga al'umma na Faira ta?
To, shi wannan izini ami ne, gamamme ne. Saboda shi Shehu Tijjani Inyas, shi Allah ya kawo shi ne rahama ga halitta baki ɗaya. Kamar da kaji na bayani jiya shekaran jiya cewa Shehu ya ce wa na'ibi alƙa'imu maƙami. Shi Shehu Tijjani na'ibi na ne, amma alƙa'imu maƙami, wanda ke zaune akan matsayina. Ta sayyidi cewa wa na'ibi fi masjidi wa amri. Sayyidi na'ibi na ne a masallaci na da lamarina, amma wanga wa na'ibi alƙa'imu maƙami. To wannan izini da Shehu yayi izini ne gamamme, dama kowane waliyi yana zuwa da irin nashi. Yanzu ga lokacin Maulana Shehu Ibrahim, Ali Sha'ir shi ke karanta masa diwani yana ji. Lokacin Shehu Abdullahi Inyas, shi kuma Shehu Muhtar Inyas ɗin da ɗan Shehu shi ke karanta masa diwani yana ji. Kaga shi kuma lokacin wanga halifa, kuma shi halifancin Shehu ba taɓa yin irin wannan ba. Saboda wannan kuɗubi ne, ɗan kuɗubi, jikan kuɗubi. Shehu Tijjani kuɗubi ne, ɗan kuɗubi, jikan kuɗubi. Kaga ai halifanci ba taɓa yin irin wannan ba ko?
Gaskiya ne.
To shi yasa shi kuma Allah ya ma Sheikh Abdulrahman Sa'id arziki, Shehu ya zaɓo shi ya zama mudiri nashi na diwanin shi baki ɗaya. Babba ku ke ƙara bani mamaki da karama. Har a kawo a ce mutum zai karanta diwani a saurare shi, wallahi wani abin mamaki ne.
Gaskiya ne.
Dan Kaula daga Ali Sha'ir sai Shehu Muhtar Inyas su kaɗai ke karanta a saurare su. Ya kaji da abin yake, shi yasa muke ƙara gode ma Allah akan wannan izini da aka samu.
Alhamdulillah. Shehu, akwai yiwuwar cewa taron nan na shirye-shiryen tafiya Cota. A cikin bayanin ka na ji ka yi magana akan Cota za mu yi tafi miliya. Wane kira nake gare ka dangane da matasan mu na Faira da kuma yunƙuri na tafiya shi Cota? Me za ka iya magana akan muhimmancin yin taron a Cota?
Wato yin taron a Cota muhimmancinsa ba ƙaramin muhimmanci ba ne. Saboda Shehu ya ce buyutu Cota buyuti. Masjidi Cota masjidi. Shehu ba ya ce duk gidajen da ke Cota gidaje na ne. Kuma masallaci na Cota masallaci na ne. Kuma a Lagos gidan Salihu IGB ya ce inda yake cewa wajadtu Salihu lakosa gaba aba lahul khairu mata ma aba. Shi Salihu IGB wani mutumin Kano ne asalin shi, amma Lagos ya zauna. To shi ne masaukin Shehu Ibrahim na farko a Lagos. To da Shehu ya zo bai same shi ba, ya yi tafiya, sai ce wajadtu Salihu lakosa gaba. Na zo na ce ma Salihu IGB gaba, ma'anan bai na yayi tafiya. Sai ce eh, ga'ibi kenan. Sai ce aba lahul khairu mata ma aba. Mata ma aba. Ko yaushe ya dawo, to aba lahul khairu. Alheri ya dawo ya same shi. Alheri. To a wannan ranar da ya faɗi wannan magana, yana gaba shi Shehu. Bayan sa Malam Waddu Shagamu da Shehu Naziru Inyas. Ana tahiya sai za a shiga masallaci, sai ya kafa sanda. Ya juya ya ce, "Waddu, ga Naziru nan da za a sha littattafai yana iya maishe su."
Allahu Akbar.
To a ɗan mutafannin aka kama gaba sai ce, "Waddu, duk wanda bai je Kaulaha ba, in ya je Cota ya je Kaulaha. Duk wanda bai gane ni ba, in ya ga Alhaji Abubakar Cota ya gani." Cota ƙanuwar Kaulaha ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ita Kano ana mata alfarma. Kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano. Lima la wa ahbabi bi Kano sakanu. Ashu mu'afina jami'an bi Kano. Wa ba'da za fi illiyina sakanu. Ahlu Kano jazahumur rahmanu khayra jaza'in fahumul ihwanu. Qad sharabu min faidati Tijani wa qad suqu bi akbar kisani. Tamassaku bi zahiri shari'a ma alfana shu'unihim badi'a. Saboda haka ya faɗi abin da ya faɗa kan Kanawa kenan. To shi abin da ke ga matasan mu kamar da faɗa shekaran jiya. Mu zamo kan himma da azama da haɗin kai da fahimtar juna. Sannan kuma zama ba abin yin nan yana nakasa mu baki ɗaya.
Yana ga maka lahu.
Saboda yanzu kaga almajirai mutum su zama hadimai, sai suka zama mahadumai.
Gaskiya ne, mahadumai, na'am.
Shehu Ibrahim ko ya ce, Shehu Ibrahim ko ya ce kaka zama hadimin mahadum.
Gaskiya ne.
Yanzu ka je Kaulaha ka ba da hadiya 10,000, Ka ci abinci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare, ka ci kaji, ka ci rago, ka ci sa. Kaga ka zama hadimin mahdumu, ka ci abin da ka an biyo ka bashi. Ka ba shi ba. To abin da yake damun malam, rashin sana'a. Rashin sana'a shi ya kashe mu. Dama jahilan mu su suka kashe mu. In malami na sana'a sai a ce ya cika san duniya. Sai muka bari, sai ga yanzu ɗa kwance, sai ga yanzu ɗa kwance uwa kwance.
Gaskiya ne.
To saboda haka Cota, in ka je Cota, maulidin Cota bana shekara 67 da kafa shi.
Na'am.
Shehi namu nan Kwantagora.
Na'am.
Shi ne ya kafa shi.
Na'am.
To Cota, in ka je Cota ka je Kaulaha.
Na'am.
To kaga yanzu mutum ya je can, ka je Cota, ka je Kaulaha, kuma ka yi hidimar diwani.
Alhamdulillah.
Diwani nan da Shehu ke bayani, yana cewa ka anniya bil mahi yu'assisu dawlatan.
Na'am. Gaskiya ne.
Mutane ba san ma'anan da ake faɗi ba ne, shi ya kawo musu wahalhalu.
Gaskiya ne.
Saboda ana aiki da sanin larabci.
Ana istimali ma qala shehu wa mal murad shehu.
To ka gani, to suna fama da wai sanin larabci.
Gaskiya.
Ba ruwan shehu ba, abin shi waridi ne shi.
Gaskiya ne.
Sai wani sa'i ma in ya rubuta sai an zo an karanta mai daga baya ya ji.
Gaskiya ne.
Na ga ma kwanan na je Kaulaha.
Na'am shehu.
Shehu Tijjani ana karanta mishi ara kulla insanin buli bi muhabbatin wa kullu walailahu wa daha bala'i. Can kuma yake cewa faqaddana rabi'u khairin nasi bahjatu nafsi min bani Ilyasi Muhammadun salilu Abdullahi wa lasu an tazkirihi bilahi. Sai ce hubbi lahu yazdadu kulla hina amutu bil hubbi wa za yuhyini.
Allahu akbar.
Sannan ce qalbi dawaman bi Madina arqubu shahrul habibi az arahu ya qarubu. Wai kalbi zuciya na dawama a dawwame tana a Kaulaha.
Allahu akbar.
Ina nan Kaulaha arqubu.
Na'am.
Ina sauraron shahrul habibi, watan masoyi shine watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Iz arahu ya qarubu. Na ga ya kusa.
Aka yi.
Ai watan da aka manzo Allah ya kusa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ina kira ga matasa, ba na Najeriya ba, na Afirka baki ɗaya.
Na'am shehi.
In za a je harkar diwanin nan ta Cota, ya kamata kowa ya ba da nafsu da nafa'isu.
Na'am. Na'am.
Gausu ya ce ya tinin nafsu wan nafa'isu wala uzra lil muridi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutum ya zo min da kanshi shine nafsu.
Allahu akbar. Ya halarto.
Eh, to nafa'isu kuma aljihun. Yawa, aljihun.
Na'am shehi.
Wala uzra lil muridi.
Na'am.
Ba uzuri ga muridi ya kasa yin cikin biyu, ya kasa yin ɗaya.
Gaskiya ne shehi.
In ma da za su Yawa, In ma za su samu da ke so ne mu je da kuɗin motar mu da kuɗin abincin mu, hatta kuɗin ruwan mu, mu tai da abun mu.
So da kanshi kuma ya ba da hadiyar shi a wannan. Gaskiya ne.
Don kan mu je mu zama kallan ala nasi.
Gaskiya ne.
Wa man kana alatan ala nasi yuzdara yu'addu min an-nisa wa min sinfi subiyatin.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu ba hidima ake ba, an je shi hidima shi za a bari da wahala.
Gaskiya ne.
To kuma mun je mun wahala da shi, kaga ba mu Yawa, to kaji kira na ga yawa.
Wallahi gaskiya ne, Alhamdulillah. Shehi, akwai wanda kusan tare suka tafi da shehin diwani, Shehu Abdulrahman Sa'id, a Malam Rabi'u Daneji, wanda har a Daneji ma an assasa kuma asasin gidan Khalifatul Ama a can.
Eh, na ji labari.
Wanda kun ce kun so ku halarto wancan taro da sauransu.
Insha Allah.
Wanda shi a wannan gaba da ke da kwai ya ce zai so a ce kun yi kira musamman a taron Daneji da za a iya ƙare.
Na'am.
Ku halarto, masoya su halarto, musamman mutanen Kwantagora da kuma sauran al'umma.
Haka.
Dan a nan ne aka yi ma shehi gida.
Na yi na
Wani kira ne shehi ke da shi, musamman Shehu Malam Hafizu Kwantagora da muka same ka a nan, Allah ƙara muku lafiya, kuma wani kira za ka yi akan shi yankin Daneji da kuma wancan gida da ake yi mashi?
Su mutanen yankin Daneji muna gode musu, muna kuma jinjina musu.
Na'am.
Saboda za su fara abin da babu wanda ya fara shi.
Na'am.
Shi dai Kamalu a Lagos ya bai wa Shehu gida yana sauka, wani Bayarabe da ana ce mai Kamalu. Shehu Tijjani haɗa shi da Shehu.
Na'am.
To bayan ya rasu kuma ya yi gidan aka bar shi a matsayin masaukin Shehu Tijjani Inyas.
Na'am.
To yanzu su Daneji ai kamar sun koya mana ladabi ne. Ai kamar Shehu ya wuce a ce ya zo a ce a sauke shi hotel.
Gaskiya ne.
Tunda hotel ana iya sauke kowa.
Wallahi. Kowa na iya.
Kowane ɗaki kowa na iya shiga.
Wallahi.
A ce an sauke Shehu a Abuja a hotel. A Kano dai wancan lokacin da muna nan in ya zo gidan Ubawu yake sauka a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Amma a Kano dai yanzu ba sani ba, amma a ce Shehu ya zo an sauke shi a hotel, wallahi bai ba, ana dai dai ne kawai ba da za a yi. Ai kaga Gausi da ke zuwa Makka, wannan Bundukar Taisir inda yake sauka, da yake sauka kowane lokaci, bai taɓa canza hotel ba.
Na'am.
Nan ne ma da shi Shehu Atiku ya same shi a nan Bundukar Taisir.
Na'am.
Ya ce, "Shehu, diwanin ga naka da ka rubuta, ga almajiri na Malam Muhammadu Dan Jinjiri ya buga shi."
Na'am. Na'am.
Sai Shehu ce, "To ba Shehu Atiku, Malam Atiku, ba haka da za a yi ba. Sa takalmin ka mu je Raula."
Na'am.
Aka zo Raula gaban Annabi.
Na'am.
Shehu Ibrahim ya kama hannun Shehu Atiku, ya kama hannun Muhammadu Dan Jinjiri, ya ce mu zo Raula, Annabi ya shaidan ni na yabe shi.
Na'am. Na'am.
Kai kuma Shehu Atiku, Annabi ya shaida almajirin ka Malam Dan Jinjiri ya buga shi.
Na'am.
To saboda haka mutanen Daneji muna roƙon musu Allah, muna fatan Allah ya ƙara musu ƙarfi.
Kuma muna so Allah ya sa a samu wani sashi su ma su yi koyi da shi, kamar Jega, na ga Abdullahi Jega shi ma ya fara.
Gaskiya ne.
Amma shi da ya ɗibi aikin da yawa ne.
Eh, gaskiya ne.
Kuma abubuwa kaga ba abu yau da gobe sai Allah.
Gaskiya.
Yawa ya dan ga hilin da ya ɗiba ya fi abu wannan yawa. To saboda haka mutane dai muna fatan Allah ba su iko su karkara wannan aiki. Ya kamata kamar shi wannan zuwa faɗa a shiga ahali ya samu masallacin kanshi, saboda masallacin aro bai mishi.
Gaskiya ne.
Ko ya zo da abin da ba a so, ko shi a zo da abin da ba a so. To haka na masauki shi ma ya kamata ya zama mana masauki mustaqillan namu ne na kanmu.
Nashi ne. Duk abin da muke so shi
Shi za mu yi. To shi sa ba nan zai mun yi bitin na ansaru ba muna buƙatar haka na, amma da abin bai yi haka na.
To alhamdulillah, a ƙarshe shehi muna godiya, kuma zan so ka yi kira ga musamman matasanmu da kuma irin yadda shehinanmu kuke shigewa gaba, mu zama tarbiyya, natsuwa, mu zama masu biyayya, mu guji yi wa abin da halara ta fita da shi karan tsana ko yin inkari akan wannan abu.
To wato abin da kawo wannan, ka san wanda duk bai zama da sadatu ba shugabanni.
Na'am.
Kamar da kaji wani ya yi magana da zuwa yake Malam Muhammad su yana cewa mutane ba su iya tsautar da almajirai don kasu ba zuwa gunsu.
Gurinsu.
Mutane ba su so wasu su hadamai su yi wani hidima sai dai su yi masu. To matsalan da muke ciki kenan a kasa yi masu.
A kasa yi masa Allah.
Muridi ne zai barna amma ba za a yi mashi faɗa ba wajen kare ba zuwa.
Ayya.
Akwai mukaddam da muka samu ma kuɗi suke ba shi muridansu don su riƙa zuwa wajensu.
Ayya.
Kuma in muridi na zuwa ƙasa sai ka sai mai keke.
Hadafi ya canza.
Eh, hadafi ya canza. Mutum ba na zuwa kan keke sai ka sai mai mashin.
Allah.
Ina ba kan mashin sai ka sai mai mota don dai yayi fana'i cikin ka ya saki kowa. Shi ko sai dai Ali cewa yayi a cikin Irshadul Ihwani.
Na'am.
Wa rilwanuhul akbar ala hablihil matinu allati amarna bil i'tisami bihi wa zalika al hablu ala ma'anin qila huwa rasulu aw huwa al qur'anu aw huwa mawlana shaykhul islam wa murshidul anam. Wai wa yadda Allah mafi girma ta tabbata a bisa igiyan Allah mai ƙarfi.
Na'am.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai shi ce, sai ya ce qila huwa rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kila manzo Allah shine wa tasimu bi hablillahi Aw huwa al-Qur'an.
jami'an wala tafarraqu.
Ko Qur'ani shine wa tasimu bi hablillahi jami'a.
Na'am.
Sai ya ce aw huwa maulana shaykhul islam wa murshidul anami.
Allah.
Ko maulana shaykhul islam wa murshidul anami shine wa tasimu bi hablillahi jami'an. Amma shi Shehu Adam Kontagora, Allah ya kansa, shehin nawa, yana cewa sai an kawo mahallin shahidi shine ya mahallin ba ma qada fi sharq wal gharbi wal qadr ila makatan ila li shami shazai wal imla wa ayni al yawma aynu Muhammadin sarasuhu fi haikali wa ruwa'i. To saboda haka ina kira ga matasa mu rungumi diwanin nan. Diwanin ga Malam Abdulrahman ya faɗa, a lahira ma sai an karanta shi.
Allah.
Nazib Ibn Babal Awliya ce yunada bihi fil hashari hadha imamukum wa hadha mumiddukum fi dari dunyakum bighairi ilmikum. Yunada, za a yi shela, za a shauci yana sa kan wani gado na ƙarfi a daga shi, yunada bihi.
Allah.
Ana shela hadha imamukum, wannan shine limamin ku, hadha mumiddukum, wannan shi kara muku da fi dari duniya ku, a gidan duniya ku, bighairi ilmikum, ba tare da kuma ba. To wannan shauci ya kenan. To shi ko Shehu Ibrahim ya ce ranar tashi da kama manzo Allah yu'aniquni fa u'aniqu. Manzo Allah ya rungume ni, kuma a rungume shi.
Ni ma sai in
Mu shiga wannan aljanna a kulle, mu shiga wannan aljanna a kulle, mu shiga wannan, sai mun je Sai mun je illiyina.
Martaba ila martaba. Na'am.
Yace za mu cimma kushin kushin guda biyu. Manzo Allah ya zauna kan guda, ya ce Shehu Ibrahim ya zauna kan guda.
Allah.
Sai Shehu Ibrahim ya ce ya Rasulullahi, ba haka muka da almajirai na ba.
Na'am.
Abinda muka da almajirai na, inda duk na shiga za su shiga. Ya Rasulullahi, na zo na zauna nan, na ba su can, kaga ai ba zai yi ba.
Na'am. Gaskiya.
To sai manzo Allah ya ce tasabaku tasabaku udkhulu sabal habibi tasabaku tasabaku.
Na'am.
Maza sahabban hadimin nan, mai hidiman nan, to maza tasabaku, a shigo a shigo a shigo a shigo. Yana da cikin nurul haqqi.
Fa'idatul muridin.
To kashi sa ake so ko za a yi a za a yi tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
To kaji da yake.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, shehu, mun gode.
Muna godiya shehi.
Alhamdulillah.
Allah mu baku da alkhairi.
Allah mun gode. To shi za kuma To maganar taron daneji dai.
Insha Allah.